Lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM, muna ce muku welcome. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa ya kira mu duk lokacin da muke shiri. Za mu have wani quick episode na open discussion. Yanzu na zai wani guntu magana ne, ba wani magana mai tsawo ba. Wato Dr. Idris Abdulaziz, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi. Kamar da kuka ga na rubuta na ce babban waliyin Allah ne. Da wannan kuma wasu suna mamaki ta kaka a ka kai mamaki mana, ai walintaka nan Allah ke bayarwa fawo, ba na mutum ba ne. Inda naka ne sai ka ci a karya ne, domin kai ke yi ba zuwan ganka ba. Amma walintaka na aiki ne, aiki ne da wani abin da zaka duba critically. In ka duba ka gani, ka gan kamar gaskiya gaskiya ga inda passion mutum yake. Yanzu na zai magana on Cable FM in tuttufa muku gaskiya in ka zo ji. Nan Cable FM fa gaskiya ke fari ba wasanni ba kame kame. Fuadu Umar gonan shi ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, kuma ka shiga gonan kuma wato ka yi takasansan kaka zo gaya. Cable FM ba zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya, Cable FM ba a kira gaya. In ka shigo gonan Fuadu Umar gaya baka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. She ka sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe. Za mu yi magana yanzu nan. To yanzu wanda kuke sauraron mon Cable FM again, suna na Fuadu Umar. Tambaya na farko wasu suka so mai mini, domin wannan maganan ga da na yi magana muka yi sanarwa wani mintuna kadan kusan 10 da ya wuce, na ce zan yi magana on Cable FM. Shi kuma na muka jefa wannan magana kuma cikin WhatsApp group na Cable FM, inda na ce zan yi magana kan Cable FM, kuma na ce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi duk duniya Dr. Tauhidi, na ce babban waliyin Allah ne. Sai aka samu wani bawan Allah shi zo ce shi ni zai yana musu, ni na zo na ce Dr. Idris waliyin Allah ne. Shi ne mana gama bawan Allah kan ba haka na faɗi ba. Na ce Dr. Idris Abdulaziz babban waliyin Allah ne, kaka sake mini magana. Kai ka zo ka cire babban na sai ka ce ma na ce waliyin Allah. Waliyin na ma ba shi tsoro, alhali kuwa ni na kara babban waliyin Allah kafin magana. Shi zo dai canja mini magana, na ce miki a ni na aje magana, bari mini magana naka nan. Simple as that. Bari maganan yanda yake. Muna duban action ne, wani abu ne muke duban critically mu fahimce wani abu. Ba wai kaman za ka zo ka ba mu wani kuɗi don ba ka ba mu kuɗi, za ka zo ka ba mu wani kyauta ba ka yi. Sai sa abin da mu muka fahimce shi muke faɗi wau, kai kuma wanda ka fahimce shi za ka faɗi. In ba ka gan shi kuma haka nan ba, ko kuwa ka gan shi wrongly kuma ne, sai ka withdraw. Yanda abin yake kenan. Waliyin Allah, menene waliyin Allah? Da yake wasu sun ce wa su ba su yarda kamar Dr. Idris waliyi ba ne, wai da suka je na faɗi. Kafin mu yi magana, menene waliyin Allah? In ya ka ce ka aje, simply put, wani kalima ɗaya biyu ka yi fassarar waliyin Allah nan kawai, me za ka faɗi? Me za ka faɗi? To, in a simple way, abin da ni zan faɗi ne, waliyin Allah shine wanda yake shanin Allah bai wasa da shi, kuma shi yake sa gaba, kuma ya yi ƙoƙarin shi kar ya bari wani abu shiga gaban abin. No matter what, bai compromise da shanin Allah. Simply put, waliyin Allah, in ka doki wannan definition ga, in ka wani yana da ƙarfi cikin wannan abin na kuma bai compromise, to alama ne, yana cikin alamomin nan. Yana cikin alamomin nan. Wanda kuma za a zaya zuwa gan shi, a ba shi kuɗi ko a ba shi wani kyauta ko a mishi wani karramawa, ya compromise, ya juya, ya doki shanin Ubangiji nan ya sa baya, ko ya sa wani son rai da son zuciya gaba da sauran shi, wannan kuma ya nuna kamar ba waliyin Allah ba ne. Ba waliyin Allah ba ne. Wanda sai ya doki shanin kungiyanci Ko bangaranci ya sa gaba, shanin musulunci ya sa baya, ba waliyin Allah ba ne. Shi ne one of the key ways da ka gane waliyin Allah. To Dr. Idris Abdulaziz, mai lakabi Dr. Tauhidi, ko ka kishi ka faɗi gaskiya, in ya zo wurin shanin addini, shanin Allah yake sa gaba. Ba kan da za yi ya sa wani abu gaba gaban shanin Allah, ba kan da za yi wannan. Kai ka sani, kowa ya sani, sun sani, mun sani, kai mutane sun sani, aljannai sun sani, mala'iku sun sani, Ubangiji Azza wa Jal ya sani. Wannan babban ni'ima ne. Akwai wani abin da yake ya faru daga Bauchi, Najeriya. Ya faru daga Bauchi, Najeriya, inda kowa ya sani, kuma nan kan Cable FM Dr. Idris Abdulaziz mun zo da shi mu yi magana game da abin da ya faru, inda gwamnatin Bauchi ta ƙwace fili na masallaci, filin sallah na Idi, inda Dr. Tauhidi ke ba da sallan Idi, shi ke lead. Aka ƙwace wannan filin nan, aka doki aka ba masu awaki da sauransu. Wato wani abu ne da yake unbelievable aka ja kai da shi, ko mu ce wasu wurinsu kuma normal ne, aka ƙwace. To gaskiya mutane ransu ya bata, musulman da suke zuwa wurin su yi sallah ransu ya bata, left and right suna tambayin ya za a yi haka? Bauchi na da filaye da yawa, me yasa ba doki wani fili daban a yi wannan project da shi? She nan ganga aka ƙwace. Da aka ƙwace wannan filin nan, wasu she murna ya shige su, suka ta jin daɗi. Jin daɗin su shine me? Wai an ƙwace fili inda ake sallan nan. Abin da yasa suke celebrate, suke jin daɗi, wai domin Dr. Idris shine limamin wannan masallacin idin nan, shi yasa suke murna kamar an ƙwace. Shine kawai. Amma bai dame su kaman ya inconvenience wasu musulman da suke zuwa su yi sallah wurin nan ba, mata, yara, dattijai da suke fitowa suke sallah wurin kusa da gidansu, su samu space, wato su yi sallah cikin nasuwa wurin nan. Bai dame su effect da karɓan wurin nan zai samu kan wannan mutanen ba. Celebration ne kawai, an ƙwace wato wannan masallacin idin nan annun Dr. Tauhidi, kuma an hana sallah wurin nan. Wai shi ne fawo, shi ne kawai jin daɗinsu. Wannan lokaci shi na yi mamaki, na ce subhanallah, subhanallah, domin wankan ga kaga kaman mutane ba su da zurfin tunani. Sallah fa da aka ce wai kiyama shine farko abu, gashi an zo an hana mutane sallah, wasu na celebrate, suna jin daɗi, suna jin daɗi fa, suna jin daɗi, suna celebrate. Shi Dr. Tauhidin kuma da aka yi wannan abin, damuwan shi shine sallan nan, ba shi limancin da shi zai zo yi ba. Sallan nan ce ah, mutanen da suke sallah wurin fa. To wayanda suke celebrate, suke jin daɗi na, wai suna da matsala da shi Dr. Tauhidi. Shi yasa da abin ya faru haka nan, hankalin su kwance, suna cikin murna, amma sun sa son rai da son zuciyarsu gaban ibada. Na farko shine sallah. Sallah ke nawo wanda za a tambaye ka kiyama. Na farko, na farko sai suna celebrate, sun sa son rai da son zuciya gaba abin. Ba su ci tsoro ma kamar sallah ne aka hana ba, ba su ji tsoro ba, bai dame su ba. To wannan element sun ban mamaki. Wasu su sun turo sako to Cable FM, ba ku ba, an hana sallan wato Idi inda Dr. Idris ke shugabancin, yake lead sallan nan da sauransu, an hana yi, an ƙwace hannun shi. Akwai wasu ma suka ce wai an ƙwace, doki a ba wani malami daban. Maganganu baya baya, maganganu hagu hagu muna ji, ina mamaki. Dr. Tauhidi shi ya san kamar wannan abin ga munafuci na ciki, reaction mutanen ga munafuci na ciki, amma shi ya yi wani addu'a. In kuka bi shirin Cable FM nan, Dr. Tauhidi ya yi addu'a, To Ubangiji ya nuna komi da komai game da wannan abin da aka yi ga. Ya nuna. Kuma ba shakka Ubangiji ya soma nunawa, yana nunawa, kuma yana baka alama ka gane kamar munafici na cikin lissafin wasu mutane. Ba su tsoron Allah. Munafici na cikin lissafinsu. Na ina da ban tsoron kaga yadda ake sa son rai da son zuciya cikin abu. Munafici na ciki. Kana nan ƙasar mu America, za ka duba cikin idanunka nisa ka gan kaman ga munafincin karara, amma wani na yana kusa da abin bai ga munafici domin son rai, domin son zuciya, domin bangaranci. Shi bai gani, bai gani. Abin yana da ban mamaki. An ƙwace, an hana mutane sallah, sallah. Kuka zo kuna murna, kuna celebrate, an ƙwace, an ƙwace filin nan, filin sallan na hannun Dr. Tauhidi. Hankalinku kwance. To yanzu da muke maganan, wasu sun yi ma Qibla FM magana, wai ai musu wani rashin adalci daga Bauchi, wai musu rashin adalci. Menene rashin adalcin nan? Wai gaskiyar magana, gwamnatin Bauchi, wani babban filin da suke maulidi an ƙwace. Sun samu labari gwamnati wai zai mai da wannan filin nan, wai mai sunan shi mai filin Kobi cikin Bauchi. Wai za a mai da wannan filin nan makaranta za a gina ma ɗalibai. Za a hana maulidin nan. Shi yasa a fito a zo a yi magana a ce ba daidai ba ne, a ce bai kamata a ƙwace wannan filin nan, domin wannan wurin nan kowane shekara suke zuwa su tattaru su yi maulidi. Ya kamata bar filin nan yanda yake. To yanzu tambayan da ni nake ma wannan elementin nan, yin maulidi da kuma sallah, wanne ya fi? Tambaya na farko kenan, yin maulidi da sallah, wanne ya fi? Ku ji mu da kyau on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Yin maulidi da sallah, wanne ya fi? In ka kai Darussalam gobe kiyama, shin Ubangiji zai tambaye ka, ka yi maulidi ko ba za tambaye ka ba? Shin Ubangiji zai tambaye ka, ka yi sallah ko ba za tambaye ka ba? To cikin wanga tambayoyi guda biyun ga, kowa ya san wanne za tambaye ka, shi ne sallah. Kowa ya sani. Ba mun zo mu yi magana shin yin maulidi ya dace ko bai dace ba, wani magana ne daban. Amma tambayan ga da na yi na musamman shine gobe kiyama Darussalam, wanne za a tambaye ka a matsayinka musulmi? Shin ka yi sallah ko dai a shin ka yi maulidi? Wanne ne za a tambaye ka? Ba shakka sallan nan ne farko za a tambaye ka can. Ka yi maulidi ko ba ka yi maulidi ba, ban taba ji kamar an ce yana cikin tambayan da za a yi maka ba. Domin wangan ga sallan da shi dole ne. Kun gani? To yanzu da aka ƙwace filin sallah inda aka hana musulmai sallah, me yasa mutanen ga elementin ga ba ku fito kun zo kun nuna bacin rai, kun ce bai dace ba, kun ce bai kamata ba, kun aje bangarancinku da sabaninku tsakanin shi da kuke da shi tsakaninku da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi? Me yasa ba ku aje wannan bambancin gefe? Kun san kamar abin da ake yi wurin na ibada ne, sallah ne, she ku faɗi gaskiya ku ce bai kamata a doki a ƙwace wannan filin sallan nan ba. Me yasa ba ku yi wannan ba? Me yasa ba ku yi wannan ba? Kaga one munafuci kenan. Amma she yanzu kuka zo kuna ga maluma fito a fito, an zo an ƙwace filin da ake maulidi, kar a yadda daga Bauchi, wo za a mai da shi makaranta. Common sense fa, wannan hankali bai doka wannan magana. Wannan kuma alaman munafunci karara shi ke ga. Wannan kuma ya nuna kamar mutum kana ka sa son ranka da son zuciyanka gaba, ka doki sha'anin Allah Azza wa Jal ka sa baya. Example ke ga, prime example ke ga. In baka ya za yi a ce wai an ƙwace fili da ake sallah, ake dibiya goshi kasa a kai ma Azza wa Jal kuka. Sallah fa, sai wasu kuka celebrate kuka ce ya yi kyau an ƙwace an hana. Amma sai aka zo aka ƙwace wanda ake tattaru kan Wannan fili, wani fili kuma kowane shekara a yi maulidi. Shaukaci a wannan dai babban mistake ne, babban mistake ne, ba adalci ba ne. Ya kamata komo a fara maulidi na kara a yi maulidi fa ake yi wurin nan, bai kamata ba sam sam sam. Jama'a su fito su zo su yi magana kan shi. Yanzu maulidi da sallah wanne fi? Na san wannan tambayan ga ina neman amsa ne, a bani amsa na, a bani amsa na. Kun san nan Cable FM ba mu kame kame, tambaya na yi. Ce sa abin yana da ban mamaki. Nan ka duba shanin ga duka ka gane kaman wato shanin Dr. Tauhidi, Ubangiji na cikin shanin nan, Ubangiji na cikin shanin nan. Gashi nan, gashi nan, ba kai ko'ina ba. Duba wani darasin da ya fito, ba kai ko'ina ba. Duba wannan abin gafawo da aka ƙwace masallacin na sallan idi da wasu suke celebrate, su guda-gudan kuma an zan ƙwace inda suke tattara su yi maulidi. Suka ce wannan ba adalci ba ne, amma ƙwace masallaci shi adalci ne. Subhanallah. Gabanin mu kulle wannan shiri, in kana sauraron mu kana da wani magana ka kira yanzu na ka zo ka yi. Zan ɗauki kira ɗaya biyu, kila ban fahimci wani abu wani fahimtar da ni. Eh, kusan nan muna adalci. Kila ni ban fahimci wani abu wani fahimtar da ni. Shi ne kawai maybe fa, domin mutum kana ga wani lokaci ba ka fahimci wani abu, kila ce wani fahimtar da kai ya nuna mini. Kila wani ya yi kira zai ce mini kamar lalle lalle maulidi ya fi sallah. Yin maulidi ya fi yin sallah. Kila wani ya yi zai faɗi haka nan, ya kawo hujjojin shi da dalilai. In ba mu sani ba ne shi mu gane mu karu. In dai sallah kuma ya fi maulidi ne, me yasa wasu suka fito da yin murna da aka ƙwace filin sallan idi, amma sai suka fito yanzu da ɓacin rai an ƙwace filin yin maulidi? Ga phone number, phone mun buɗe wayan mu yanzu nan Cable FM kan WhatsApp. Mun buɗe phone, kira ɗaya biyu, mazaje nan ba kira she namiji ko mace da yake ta isa ko namiji da ya isa su suke kira Cable FM, domin ba a kira gaya, ba a zuwa gaya, ba a shigowa gaya. Gonan Fuad Umar in ka shigo baka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka da hullan ƙarfe. Kaya abin munafici yana da yawa cikin shanin nan. Kuma wannan duka kuma ba shakka yana nuna wato Dr. Tauhidi babban waliyin Allah ne. Babban waliyin Allah ne, domin lesson ne, education ne ke fitowa cikin abin. Ga abin da aka yi mishi, wasu suka ce daidai ne, suna celebrate. Ya ce ba daidai ba ne fa sallah sallah. Ya yi bayani, ya nuna muhimmancin yin sallan nan. Wasu suka ta a ƙwace a ba masu awaki da sauransu su yi abin da za su yi kai. Abin ba mamaki, suka compromise. Yanzu an ƙwace filin Kobi daga wato Bauchi, inda aka ce ba bara maulidi wurin kuma za a gina makaranta da shi. Wasu suka ce wai babban rashin adalci, wai an yi babban rashin adalci, wai ba adalci ba ko eh maulidi fa, wai maulidi. To sallah da maulidi wanne fi ne? Wani ya kira so gya mini yanzu nan, ina jira, ina jira fa. Wani tsoro ke kama mazaje ne? Kuna tsoro ne? Ina son karu ne gane, kila maulidin ya fi sallah, shin gane kila fa. Amma dai maulidin bai fi sallah ba. Waɗannan elementin nan, musamman waɗanda suke kusa da abin cikin Bauchi, me hana su nuna ɓaci rai da aka hana mutane sallah filin sa'idin nan, amma suke nuna ɓaci rai da haka ana wasu yin maulidi filin maulidi? The bottom line, bi mana saboda Dr. Tauhidi kana da saɓani da shi, waɗanda suke fitowa masallacin idin nan su zo su sallar idin duka a bata ma kowa shanin shi kenan. Self-interest, self-interest, which is wani indication ne da ke gwada maka kaman wasu mutanen nan suna da very Kai, kwakwalwansu mugunta na da yawa cikin kwakwalwansu. Ba su da kind, ba su da fair, ba su da just. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, wa ya ke kira, ya sunan ka dan wa? Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad daga nan Kano, Najeriya.
Daga Kano State, Nigeria. Ta danwa, open discussion ne, na yi magana ka ji, kai ma mu ji naka.
Na yi, Mr. Fuad, ba abun wannan comparison ba ne. Shi idi da kake gani, kowane musulmi ya yarda da shi kuma yana zuwa. Ɗan ɗariƙa yake, ɗan waye yake, in dai sunansa musulmi, ɗan ran idi zai fita je sallah. Ko da ba a masallacin da ya yarda da mutane ba zai sallah. Babu ne da ake musu akai ko kokwanton ingancinsa ba. To amma kaga shi maulidi dama ai ba kowa ba ne da maulidi. Ana ma kwankwanton ma tabbacin shi a addini, bare ma zo a ce wai a'a, ai bakin ciki da an karɓi filin maulidi. Amma shi fa idin nan kowane musulmi, in dai musulmi ne, sai ya je sallan idi.
Gaskiya ne.
Dolensa ne kawai. Wajibi ne akan sa in dai yana da lafiya ko ta tsarki za ta je ta yi sallar idi. Kai mace ma aka ce in ba ta da tsarki ma ta je ta wurin ta zo na ta yi addu'o'in da a yi da tare da ita. Kaga muhimmancin sallar idi tabbacecce ne a shari'ance, a musulunce.
Gaskiya ne.
Kaga shi kuma maulidi tun zamanin wanda aka fara yi ma akwai kwankwanto da cewa tabbacinsa a addini ma tukunna. Ya tabbata ma an yi shi ko ba a yi ba. To kaga dan an karɓi filin su, an rage barna ne a cikin musulunci. Shi kuma idi kuma an karɓi fili, an rage musulunci wani abu ne da
Dan wa na yi tambaya, bari in yi maka ma tambaya. Gobe kiyama in aka kai can in za a yi ma mutum isabi tsakanin kayi sallah ko kayi maulidi, wanne Allah azza wa jal zai tambaye mutum?
Ta wannan shine abin da za a tambayar ka, sallah ai. Ai sallah yana daga cikin kamar wuya ne, wuyan musulunci ne sallah ai. Ai ba sallah ba musulmi ai.
Ba musulmi.
Manzo Allah ce tsakanin mu da Allah sallah ne ai.
Sallah ne. Sallah ne.
Tsakanin mu da Allah sallah ne kawai bambancin musulmi wasu abu suna so musu da kake suna yi. To amma sallan da kake ne ba sa yi shine bambanta mu da su.
Amma ba tambayan ka shin kai maulidi ko ba kai maulidi ba.
Waye ma ya san da ita? Manzon Allah ma da aka turo mana shi a mazan annabin bai san da ita ba ma.
Ya salam.
Manzon Allah shine rabon mu, shine rabon mu musulmi, shine rabon mu. Cikamakin annabawa, fiyen halitta, bai san da ita ba ma. To kaga ai ba batun a zo ana comparison ma bai ma taso ba.
Na'am, na'am.
Yawa, ba abun comparison ba ne, ba abun
To yanzu me kake gan yasa wasu suka ki nuna ɓaci rai da aka rufe filin sallah, amma suke nunawa da aka rufe filin yin maulidi? Menene? Shin sun samu
Hasada ce, saboda wanda yake jagorancin filin idin ba sa san shi, shine kawai abun.
Ba su kula da kaman sallan za a hana ba, ba wannan bai dame su ba.
Ba shi da damuwarsu ba. Su ma wasu su ma sukan je gurin su yi sallah. Ba shi ba ne damuwarsu wallahi. A wanda yake sallah gurin ne ba sa san shi. Shine kawai abun. Hasada ce da ya kidu.
Hasada.
Da dama suna fata a wacan. Shine kawai abun.
Subhanallah. Subhanallah. Dan wa ka faɗi gaskiya.
Kaga musulmi ko ya zama mai wannan zuciya, kaga sai dai a masa addu'a Allah shirye shi kawai.
A fi kulubi maradun ya shiga kenan.
Abun riga yayi nisa.
Ya shiga.
A ya shiga wallahi. Wallahi ya shiga.
Gaskiya ne. Dan wa daga Kano, mun gode maka ƙwarai, Allah saka maka da alkhairi.
Shiga wallahi. Ba komai.
Thank you.
Ba
Masha Allah, dan wa yayi magana mai kyau. Wai hasada ne fa. Sai ta hasadan nan. Manzo Allah ya yi gaskiya, mugun ciwo ne. Yana ya bari ga gaskiya, ga adalci, ga ya kamata gaban ka kana kallon karara, amma ka bi hagu. Ka bi hagu. Domin kana gan kaman wanda ke gaban nan ba ka son batun shi. Amma abin da ake yin nan, sallan nan, a dai hana mutane sallah dai kai dai bukatan ka biya. To kaga wannan babban mistake ne ma wasu. Babban mistake ne. Ko da ka yadda kamar yin maulidi yana da kyau, ka yi guntu kuma ka ce kamar yin maulidi ya fi sallah. In dai ka faɗi haka kuma dole ne ka kawo hujja mai nauyi, mai ƙarfi. Wannan shi ne. Either ka ce sallan ya fi, ko a'a ka ce maulidin ya fi da hujjanka. Domin sallah dai baka buƙata wani hujja, domin gashi nan kowa san matsayin sallah. Amma shi aka hana yin sallah, shi wasu suka ce yayi a ƙwace filin masallacin sallar idin. Amma na maulidi wai babban kuskure ne ƙwace wanda aka yi. Kaga abin Bai make sense fa. Yasa irin wannan games da ake bugawa da sha'anin addini, a daina. Mutanen Bauchi, ku bari, ku daina. Bai da kyau, abin yana da ban kunya. Gashi kana gan kamar wato filin sallan Idi kawai aka ƙwace, kawai wasu ke murna fawo kamar an hana sallan nan. Amma nan kuma ƙwace filin yin maulidi shi suka ce babban mistake ne, babban kuskure ne, babban laifi ne. Amma ƙwace filin sallah ko wannan daidai ne, ba laifi ba ne, domin wanda ke limancin nan ba ka kaunan shi, ba su kaunan shi. It's a shame, it's a shame. Akwai addu'an da Dr. Idris ya ce wannan shanin ya riƙa, Ubangiji ya nuna komi da komai game da abin da ake yi. Gashi nan hypocrisy ya fara fitowa, munafici da aka kukula duka yana fitowa, double standard mutane yana fitowa karara. Yanzu duk wanda yake ya gan laifin gwamna, ya hushi da gwamnatin Bauchi kamar an ƙwace filin yin maulidin nan kowane shekara inda ake tattaru a yi maulidi, ya gan laifin gwamna na Bala Muhammad na Bauchi State, Nigeria. Mai shin guda-guda ya zo ya gaya muna ina suke da aka ƙwace filin yin sallan Idi, me suka faɗi wannan lokacin nan? Wasu su yi ma gwamnan tabe, wai lalle namiji ne, ya kyauta, wai ya kyauta. Unbelievable, wai ya kyauta. Amma da ya tabo nan suka ce a wuri maulidi nan ne, bar wannan na a wuri sallah. Governor Bala Muhammad ya kukkulle filayen sallan idin nan duka, inda wanda ke limamin da ba su a kukkulle, amma wuri maulidi na bar shi. Ina adalci wurin nan? Wannan fa ka shiga gonan da yake Ubangiji ya hushi da kai. 24/7 mutum ka yi mistakes daban-daban daban, amma ka zo ka ce karfinka ya kai ka hana mutane yin sallah, ya kamata ka duba. Sa'annan kuma ka ce in aka hana kuma kai ka yi murna, domin ba ka so wanda ke limanci, amma kai inda kake yi maulidi wannan bar shi, sallah da ya hana. I don't think kamar mutum ka process wannan situation ga da kyau. I don't think so. Shi yasa an ka je kana fadiwa, kaka ce ni Fuad Umar na ce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, kaka ce na ce waliyin Allah ne. Ka faɗi yadda na faɗi, na ce babban waliyin Allah ne. Za ka je ma ka ce ka bata ma lokacin ka ce wai na ce ha ba ku ji ba. Hai Fuad Umar Cable FM, wai Dr. Idris na Bauchi wai waliyin Allah ne. Kagan ka juya mini magana, ni ban so wannan. Ka ce na ce babban waliyin Allah ne, kuma na ba da wasu criterion da ake dubawa kake gani. Ba mai shi zai zo faɗi maka shi waliyi ba ne ko wani abu kaza ba ne. Aiki ne da yake qualities da za ka gan cikin aikin nan ka gani. Ba masu mi ba no, ba wanda ya ce maka wai waliyin Allah ya kamata ka zama masu mi, a'a. Amma ka gan kaman gashi nan, ka gan abin da mai shi ke sa gaba kafin wani abu. Ka gan batun sallah dai bai doko wani abu ya sa shi gaban shi, ya ce wai a shi bari saboda wasu siyasa bari ya sa kaza gaban kaza, yi kaza kaza. Ya fari madan siyasan nan gaskiya, ya yi aje maganin da ya kamata, ya kawo hujjojin shi, ya explain situation na explaining shi janda biyu yake kenan. Bisa za a bani amsa na so a amsan ya shigo yanzu na ma wasu sun doki wani strategy suna rubuto mini magana. A ba magana na ce ka rubuto ba, do ka buɗe bakinka ka bani amsa. Yin sallah da yin maulidi, wanne ya fi?
Kuma wanne za a tambaye ka kiyoma tsakanin guda biyun ga? In ka ce yin sallah ya fi, to da kake Bauchi, kake Najeriya, da aka ƙwace filin yin sallan nan, me yasa kake murna? Me yasa ka ce ya dace? Amma da aka ƙwace filin yin maulidi daga Bauchi, shi ka nuna ɓaci rai, kai fushi, ka ce gwamna bai dace ba, gwamna bai yi daidai ba. Amma can hana yin sallan ka ce ya yi daidai. Domin wo menene? Wo baka kaunan Dr. Tauhidi ne sam, baka son batun shi, kuma shi ke limancin nan. Wai reason sun ka duka kenan. Abin kunya, abin kunya. To gashi nan yanzu wai gavna wannan makarantar yadda ya ce zai gina kan filin maulidi da wai maza maza ya saya. Amma har wa yau da muke magana, wai wurin sallan nan dai wannan ya daidai ya kulle kulle, mutane su wase, musulmai kasu zo su sallan su. Wasu musulmai dai mugaye ne. Wasu musulmai ga mugaye ne, ba su da gaskiya, ba su da adalci. Amma kai da kake da gaskiya da kake da adalci, ka faɗi, ka ji tsoro. In ka je kuma za ka faɗi, ka ce na ce Dr. Idris Abdulaziz aka Dr. Tauhidi babban waliyin Allah ne. Gashi na Ubangiji ke nuna baban nan abin da aka yi bai ba kai ko'ina ba. Gashi nan ba kai ko'ina ba. Shekaran jiya ga aka yi wannan abin ga aka ƙwace filin yin sallan idin nan, ya yi magana ya ce Ubangiji ya nuna kamar shi Allah ne. To gashi na yanzu nan gashi an yi the same thing cikin Baucin guda gudan kuma aka yi, aka ƙwace filin yin maulidi. Ga reaction nan, she ga reaction da aka yi da aka ƙwace wurin yin sallah. Ka compare, ka duba wanne mutane suka sa passion su kai, kuma me yasa sallah ya kamata ka sa gaba gaba ko dai yin maulidin nan. Mun zo mu karanta comment, mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan magana sosai. Suna na Fuadu Umar. Ah, okay. Bari mu ba dan wanga wani one minute, right? Bari mu ba dan wanga one minute. Shi yasa muka ce mu doki kiran nan da sauri sauri, ko dai mu gama kawai. Eh, domin mun ce a kira da wasu kuma kuna delay at the very last minute shi ku fara kira. To mu doki kira ɗaya biyu kuma ba su bonus da kila za zo a ka mini amsa ce kamar yin maulidin ya fi yin sallan nan, sai mu duba dalilan da za kawo a kafa wannan magana. Shi yasa wannan kira nan su sake kira, mun kara minti 5 kuma domin mu ji maganan nan. Mun kara minti 5 kuma domin mu ji wannan maganan nan. Eh, domin mu ji wannan maganan nan. Kuma ba wani wanga ba ne direct a jiya ba mu amsa. Salamu alaikum. Dan wa ba ma jin ka, adibiya sake ba ma jin ka fa. Oh, dan wannan kaga ko bai zo da hujja ba ne. Eh? Ko ba ka zo da hujja ba ne, ka zo. Bari mu je kuma mu doko wani daban kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuadu.
Dan waya sunanka daga nake kira?
Sunana Ahmed, ina kiranka daga Bauchi, Najeriya.
To Malam Ahmed, abin da kuka yi nan, ku an kulle masallacin Idi, kuka je kuka ce governor ya yi daidai, kuna nuna wato murnanku. Aka hana mutane yin sallah. Amma shaka zo aka kulle wato filin yin maulidi, sai kuka ce wannan babban laifi ne, governor bai yi daidai ba, kuna nuna ɓacin rai. Tsakaninka da Allah, me yasa kuke yi hakan nan daga Bauchi? Me yasa kuke yi hakan nan?
Wato Mr. Fuadu, abubuwan da yake faruwa a Bauchi, indirectly siyasa ne take faruwa a Bauchi. Shi kuma su masu hukuncin Bauchi, ko kuma in ce shugabannin Bauchi, suna riƙe abubuwa a zuciya. Ba sa ganin abu ya faru su ɗauke shi a matsayin ya wuce ko su ce ya wuce. Ko shi wannan wanda aka zo aka rufe wannan na wajen maulidin, suna so su yi wayo ne saboda su justifying action ɗinsu na farko, saboda mutane su ɗauka cewa kamar sun yi hakan ba da nufi ba ne. Wato bi ma'ana tunda sun riga da sun ƙwace filin Dr. Idris Abdulaziz wanda yake masallacin Idi, to bari su wayo su taɓa Wani fili kuma na wajen masu wanda ba nasu ba.
Sha ce sha ce ya adalci.
Sai a ce an yi adalci kenan, kamar an taɓa both side. Amma su karan kansu sun san kuma amfanin da al'umma suke yi
Ba daidai ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne da wannan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda wannan abu ne na farilla wanda ya fito a cikin abu ne wanda ya fito a cikin kamar yana sallah, yana cikin cika-cikan musulunci, wanda directly in dai har kai musulmi ne, directly ne abu wanda ko ta ina ya hango sai an tambaye ka abu makamancin haka. Shi kuma wancan ba haka ba. So sai suka yi wayo suka raba. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki na din, sai aka ce za a yi makaranta. So abu ne wato na siyasa wanda yake faruwa a Bauchi, wanda muke fama da shi, muke shan wahala. Shi dai Imam Dr. Idris, Allah ya jarabce shi da wani abu guda ɗaya, ko ba haka ba? Shi Allah ya halitto shi a irin ƙasa wanda bai yi kama da, ko kuma in ce a irin jiha ko kuma a waje irin wanda bai yi kama da irin ethics da koyarwa nashi ba. Ina ma da a ce shi Dr. Idris Allah ya yi shi a irin waje kamar irin su Pakistan ne dan ce ma, ko kuma in ce su kamar me sunan wannan ƙasa wanda suke ainihin magana addini addini kawai, duk wani abu wanda bai shafi addini ba ba za a yi ba. To shi Dr. Idris abin da yake faruwa da shi kenan. Shi Allah ya hore mashi da wannan baiwan, ba zai gani ya yi shiru ba. Inda ya gani zai faɗa ma gaskiya, ko ma me ne dai gaya ma gaskiya. To ita kuma gwamnati, saboda irin wannan ɗan abin da yake ƙalubale tsakaninsa da su, so su suna gani yanzu sun karɓa, ya fara magana, tunda yana kan magana akan an karɓa mashi masallaci, an karɓa mashi masallaci, bari su yi wayo su yi amfani da wannan daman su ce sun yi a ɗayan. So Dr. Idris yana tashi dai magana sai a ce ba shi ɗaya ba ne. Amma kar ka manta fa, can wajen ba single mutum guda ɗaya wanda aka karɓa na filin Maulidi, ba na single mutum guda ɗaya ne yake yin wani abu ma al'umma direct kamar yanda filin masallacin Dr. Idris kuma shi single ne yake yi ba. So ka gane abin akwai bambanci sosai, amma su sun yi wannan su yi wayo ne su yi balance ɗin abin. So gaskiya abin da yake faruwa kenan a Bauchi. Mu ba wai mu ba mu ma fito muka ce mun yi murna. Na'am.
Daga kiyama za a tambaye ka ne kai sallah ne ko za a tambaye ka kai maulidi? Wannan Allah zai tambaye ka.
To ai abin da ya rude mana kai kenan, abin da ya rude mana kai da wanda suka fito yin zanga-zanga kenan. Sun fito yin zanga-zanga a mene? Maulidi ne yake da fa'ida ko kuma suna yanzu da tambayan da ya kamata da a masu, musulmin da bai yi maulidi ba dai shiga aljanna ko ba dai shiga aljanna ba? Da tambayan da ya kamata a masu kenan, ko ba haka ba? Amma dai musulmin da bai yi sallah ba, sallah kuma sun san ba dai, sun san yana cikin matsala, ba dai samu rahaman Ubangiji ba. To amma me ya ba su daman fitowa yin zanga-zanga a lokacin da aka taɓa wajen yin maulidi, wanda ba ma lalle lalle ko ba wannan wajen da su yi maulidin su? Ka gane fa bambanci, ko ba wannan wajen da su yi maulidin su, amma filin da Dr. Idris yanzu yake sallan Idi kuma idan aka ɗaga wannan filin, kafin ya samu wani fili makamancin haka a kusa da mutane, kai ba nan kusa ba gaskiya, saboda fili ne babban fili iya kallonka, kuma al'umma suna amfana da shi. So abin da ya kawai indirectly dai kawai siyasa ne dai take shiga. Mu kuma mun ci ba mu ci sa'a ba, shugabanninmu na nan Bauchi ce suna riƙe abu a zuciya, suna abu su akwai personal interest akan actions ɗinsu.
Suke sa cikin
Gaskiyar magana kenan.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi.
Abin kenan Allah da ya
Thank you so much. Dan waya kira daga Bauchi State ya ba da very good contribution. Akwai wani abincin marmari baki na wanda ni ke wanga da shi, amma abin da aka yi ga gaskiya abin na da ban dariya ma. Duk wanda ka ga gansu ya zo yana nuna ɓacin rai wuyan ƙwace filin yin maulidi, amma yana murna kamar an ƙwace filin yin sallah. Mai shi dariya yake ban, mai shi na da ban dariya, domin me wanga baba guda biyu baka hadawa, babu ɗaya ba ne, ɗaya ya fi ɗaya. Dayan sallah, sallah shi ne farko kafin ka zo ka argue kaman ya dace yin maulidi ko bai dace ba, wani magana ne shi kuma daban, wannan wani magana ne kuma daban. Amma sallan nan shi baka ka tashi a matsayinka musulmi ka tambaya shin ya dace a yi sallah? Kana tambaya shin ya dace a yi sallah ba, ba haka yi wannan. Amma za ka tambaye kanka shin maulidi yin shi ya dace? Wannan ka tambaye kanka kuma ka samu wato maganan bangarori daban-daban, kana ta duba hujjojin da suke kawo maka. Amma tun da kake cikin rayuwarka ka taba gan tsakanin musulmai ana gadama cewa shin ya dace a yi sallah?
A wannan kawai ya baka 'yan sandan kamar shine abun da yake komin shirmen ka, ka guntu ka zo ka ce bai dace a yi sallah ba. To shi sa baka ka ce kaman akwai ka ce ka zo zai ka yi maulidi, yin maulidi ya fi yin sallah. It's impossible mutum kai ka faɗi wannan. Kuma in ka faɗi kuma ne, to hujjojinka da dalilai za a auna. Ban ce ka in aka ce wani kaya ka faɗi bi mana ka je kana wani jazaba jazaba, wani tutuma, wani ka je ka sha wani sikiri mai yawa don ka noma ka zo kana wani magana ba ho. Ba irin wannan abu nake nufi ba, kana magana na hujja. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya sunan ka dan daga nake kira? Barka ka dai.
Ana magana da Muhammad daga Senegal.
Daga Senegal, to Malam Muhammad, welcome to Kibla FM.
To lalle insha Allah lalle na mun yi ana tattauna akan maulidi da an ga ƙwace musu fili. Gaskiya abinda dai aka yi ɓangaren sallan nan shine dai muhimmi abinda ya kamata a diba a gani farko. An amshe wa Dr. Idris filin idi, ba a yi komi ba, ba wata zanga-zanga kuma mayya ba wanda ya magana daga ciki. Yanzu kuma sai gashi abun mamaki akan filin maulidi ya muka ga ana ta zanga-zanga. Ko a nan Senegal ba a wannan abun cibiyar mata su gabaki ɗaya. Amma wanga abun da aka yi na idi shine muhimmi ya kamata a ce gwamnati ta diba ta gani abun nan da ta yi nan ta yi kuskure sosai a gyara ana gyara. Ba wai ɓangaren maulidi ba, filin maulidi ya kamata a yi wannan. Saboda gobe kiyama idan an zo me za a fara tambaya a farko? Sallah za a fara tambaya. Ba a aiko maulidi ba ko ba a aiko wani annabi ba aka ce ya karantar da maulidi ko ya koya ma mutane maulidi. Kuma abin da za mu ba da goyon baya a diba a gani. Dr. Idris an zalunce shi, an amshe mutane saboda mutum miliyan nawa ke sallah a wannan waje. Ya kamata a diba a gani, ba wai maulidi ba. Muna muku fatan alheri.
Mun gode maka, Allah saka maka da alheri dan uwanmu Malam Muhammad daga Senegal. Kiyama ba ta maka wai ka yi maulidi ko ba ka yi maulidi ba. Ba shi cikin tambayoyin nan. Amma sallah dai kaji zancen shi. Kaji zancen shi. Bisa wannan gaskiya ne karara. Bai da wani wuya ma mutum ka gano. Bai da wani wuya mutum ka gano kaman nuna kishi wurin sallah farko, sannan ma ka zo ka yi batun shin daidai ne ka nuna kuma wurin yin maulidi, domin wurin nan debatable topic ne. Debatable topic ne wannan ɓangaren nan. Debatable topic ne wanda yake in ka gane ka fahimta, in ba ka gane ba kuma ba ka gane ba. Amma ne abin yana da ban tsoro, yana da ban mamaki mutum ka kai ka kosa ka kai inda yake ka fi kai kana so a hana yin sallah ka yi murna, amma hana yin maulidi ranka yi bata. Abin yana da ban mamaki, yana da ban mamaki. Gashi danwa daga Spain ya kasa ya kira zai faɗi kala domin ya san kaman ya taka kaya. Ya taka kaya. Wannan maganan ga magana ne da yake ba ka ba da amsan ga shi dai zamana za ka faɗi gaskiya. In ba haka ba duniya kowa ya ganka. Kowa ya ganka in ka zo za ka yi haka haka an ganka. Ya kamata ka faɗi gaskiya direct. Passion ka zamana kakai sa son rai da son zuciya ciki. Kaka yi wannan, ka sa abin nan a bisa kan adalci, ka sa shi gaba. Da mutum ka fara ma kana gadama ko kana ina maka wuya ka gane kamar sallah ya fi yin sallah ya fi yin maulidi. Da ka fara samun wannan difficulties nan, ka fara samun matsala kenan. Ka fara samun matsala.
Domin ka ce yin sallan nan ya fi wannan, da wuya wani ya tambaye ka na hujjanka. Da wuya. Amma ka ce yin maulidi ya fi sallah, wannan lokacin nan in aka tambaye ka ka hujjanka, ba ka samu inda manzo Allah ya faɗi haka nan. Da Ubangiji bai faɗi ba, shi sa manzo Allah bai koyar da wannan ba, bai faɗi haka ba. Isa ka gaya maka wuya. Ya maka very difficult. Ga kira na ƙarshe. Ga kira na ƙarshe nan, kane final call mu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, malam.
Na'am, dan wa.
Yusuf Yaro ne daga birnin N'Djamena. Yusuf Yaro Kabi daga birnin N'Djamena, birnin Chadi.
Chadi, welcome to Qibla FM. Allah saka da alkhairi, muna jin ka.
Wayannan mutane da yake ganin su, abun su da suke ba dan Allah ba. A interest din su suke aiki.
Interesting su.
Idan Allah ne, ai za su taimaka da Idris a mayar masa da wannan filin sallah da yake wannan Allah ne faɗa, manzon Allah isar mana da saƙo a yi sallan idi.
Gaskiya ne.
Amma da yake su suna protection interest ɗinsu, kuma an taɓo interest ɗinsu, da haka za ka ji sun tashi. Ba addini ba ne a gabansu.
Too bad.
Dr. Idris kuma abunsa da yake dan Allah ne. Kaga sai ya zamana yanzu sun fara samun saɓani tsakanin su da gwamnan Bauchi. Shekarun baya su suka yi wa Idris sharri. Yanzu kuma Allah ne yake kama su tun a duniya.
Bisa wannan abin da Allah ya yi ya saka ƙwace musu su kuma filin maulidin su nan, Allah ya yi ne domin ya nuna musu darasi.
Ya nuna musu darasi, ya nuna musu darasi, ya nuna musu.
Dan
wa ya nuna da abunsa yake dan Allah yake yi. Dan duk mutum da yake dan Allah, Allah zai sa masa mafita. Duk halin da yake ciki.
Gaskiya ne.
An kore shi daga Bauchi, Allah ya dawo da shi kuma cikin izza.
Gaskiya ne.
Haka kuma suke gani, haka suke ganin shi. Hasada da komi da komi.
Bai da kyau, mugun ciwo ne, mugun ciwo ne. Mun gode maka dan uwa daga Chad da ka kira ka ba da contribution. Darasi ne, darasi ne. Allah ya koya wa mutanen nan, ya koya musu darasi. Kuma ya koya wannan darasi ne domin wato wasu a gansu. Domin gashi nan yanzu ga an ga gani inda ka je ka bula. Ka zo kana murna wai an hana mutane sallah. Amma ka zo kuma kana nuna ɓacin rai wai an hana mutane yin maulidi. Kai guda guda yanzu wanne ne, wanne ne ke damunka number one, wato cikin listinka tsakanin wanga guda biyun ga? Wanne ne? Sa in mutum kana sauri saurin sa abin da kake so ma kanka gaba, haka za ka kare fa. Ka zo kana pick abin nan wrongly. Amma ka ji abin nan based on a principle, ka gan kaman baka irin wannan abin domin ka san kaman sha'anin Ubangiji Azza wa Jal ba compromise. Ka san sha'anin shi ba compromise, yanda ya aje shi haka za yi, haka za ka isar. Haka manzo Allah ya kawo ya ce ga yanda abin yake, ya fassara maka domin kaka zo ka aje kana karambani ma kanka kamar kai ka gano wani abu, ka san wani abu, inda wasu kuma suka bi daji kenan. Manzo Allah ya kawo magana, ya warware magana, ya fassara magana. Wasu su zo daga baya, wasu sun gano wani abu, su yi kaza. Ka bata kominka, kai ka bata kominka, ka je ka shiga kasan na kada Fir'aun kuna ta shan shayi cikin shayin wuta cikin kasan da kaga ya kana ka ta faɗin gaskiya. Suna na Fuadu Umar, mun dawo again mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawan ga. Wannan na buga ƙofa ne, muna shigowa cikin ɗakin nan. Wuta, wuta,